Us to witness the beautiful day on this day, at this hour. We really thank him. However, this is our third speech and prize giving day that we are right. So we really appreciate the effort of the parents and the girls of our for the participating our speech and prize giving day. I will quickly rush to our program, which will start with the recitations of the Holy Quran from Umayma Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To our opening remark by Saratu Hussein.
Rahmatullahi wa barakatuh. Good evening, respected teachers, dear parents, our students. It is my pleasure to present a welcome speech for event of the annual Speech and Prize Giving Day. I believe that everyone here is doing good and super excited. We are all gathered here on this annual day to motivate and inspire the young mind to showcase their talents. To our teachers, staffs, parents, and families, thank you for your unwavering support and dedication to our students. Dear family, we all thank you for the support you gave to your children. Thank you, thank you, thank you. Assalamu alaikum.
Teachers have taken what she have just said. Now we are now going to Our programs. Speech and Prize Giving Day by Nursery 1, which is Nana Khadija Ibrahim.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Nana Khadija Ibrahim Asada from Misbahu Islamic School for Quran Memorization and General Studies. I am in Nursery 1. I want to present my program about the open speech and Prize Giving Day. Dear parents, teachers, and prophet, welcome to our Prize Giving Day. We are so grateful to be able to celebrate the achievement of our prophet and teachers. This is a day to witness all of the hard work and the boys into making our school special place. Today we will celebrate the sources of our prophet and teachers. Thank you for me part of this special day.
Nana Khadija Ibrahim. Our second program, our next agenda is Significance of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam by Khadija Ismail and Khalid Hassan.
The beneficent and the most merciful. May peace and blessing of Allah subhanahu wa ta'ala be upon our great Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. My name is Khadija Ismail. I am student at Misbah Islamic School for Quranic Memorization and General Study. I am in primary 1. I stand here before you in order to mention some significance of belief in Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the last prophet and messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the last prophet and messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. The reason: in the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala said, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Allah subhanahu wa ta'ala said, Muhammad is not the father of any one of your men, but he is the messenger of Allah, is the last of the prophet, and ever is Allah of all things knowing. He brought unity, peace and love to human beings. He taught us to be honest, truthful, and hardworking. No prophet will go after Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
That is why he calls all prophets. I will like. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am a Khalid from Primary 2. I will like to add my contribution from what she said about the significance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is mercy to every mankind. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the symbol of dignity for every Muslim. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is ultimate role model. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is our kindness. Thank you for inviting me, Khadija Ismail. God bless you all and wassalamu alaikum.
Herself. I hope my parents, my fellow staff, principal of the school, my peoples, I hope you have taken a lesson from the significance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We are now going to our next agenda, which is briefly history of Prophet Isa alayhi salam from Asma Umar.
I am in primary 2. I stand here before you in order to start the brief history of Prophet Isa alayhi salam. Prophet Isa was also one of the messengers of Allah. Prophet Isa's mother was Maryam. He was born without a father. When Allah wanted to create Prophet Isa, he made it possible to root his mother only. Allah has the power to create human being in a wonderful way. He created Adam without a father and a mother. He also created Hawa without a mother. He also created Prophet Isa without a father. After Prophet Isa's past, his followers were confused because of the way he was born without a father. Some of his followers call him son of God, but Prophet Isa never called himself God. He called himself servant of Allah. And also Allah sent Prophet Isa alayhi salam to invite the people of Israel to worship only Allah. And Prophet Isa alayhi salam preached the message of Islam to his people, and he is the last prophet of Bani Israel. God bless you all and wassalamu alaikum.
Wa ta'ala. Say thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. He is the only person that have this power. He created Isa alayhi salam without father, and he created Maryam without mother. Say Alhamdulillah. Say Alhamdulillah. To be a Muslim is a great to Subhanahu wa ta'ala. We are now going to our next agenda, which is story of honest boy from primary 3.
Rahmatullahi wa barakatuh. We are the people of Misbahul Islamic School for Quranic Memorization and General Study. With the area for the story, The Honesty Boy. Terry the Honesty Boy. Terry was an orphan. He was in JSS 1 when his two parents died in a road accident. He had nobody take care of him except an old uncle. He was feed him of his house and loved him and also paid him school fees. Terry was hardworking and honest. His teacher loved him, especially because of his honesty. He also did well at school. His classmates loved and he loved them. One day, when returning home from school, Terry found a bag containing money by the roadside. He looked around, but he did not find anyone to claim the money, so he took the bag of the money to the station. The police were happy and praised Terry for his honesty. The police announced on the radio that the owner shall come to the station and collect the money with something to prove that he was the true owner.
After some time, Chief Ojo, the owner of the bag of the money to the station, came to collect it. The police tell him it was the Terry who brought the money to the station. 2 weeks later, Chief Ojo sent for Terry with his uncle. He greeted them warmly and gave them some money. He gave the Terry the scholarship up to university level for his honesty. Wassalamu alaikum.
الله وبركاته يا بنت.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أختي.
كيف حالك؟
الحمد لله.
أنا جئت بسؤال كثير.
تفضلي يا أختي.
السؤال الأول: من هو صفي الله؟
جواب: هو آدم عليه السلام.
السؤال الثاني: ومن هو ذبيح الله؟
جواب: هو إسماعيل عليه السلام.
السؤال الثالث: ومن هو حبيب الله؟
جواب: هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
السؤال الرابع: ومن هو خليل الله والملقب بأبو الأنبياء وأبو الضيفان؟
جواب: هو إبراهيم عليه السلام.
السؤال الخامس: ومن هو كليم الله؟
جواب: هو موسى عليه السلام.
السؤال السادس: ومن هو روح الله؟
جواب: هو عيسى عليه السلام.
السؤال السابع: ومن هو شيخ المرسلين؟
جواب: هو سيدنا نوح عليه السلام شيخ المرسلين.
السؤال الثامن: ومن هو ملقب ببشرى؟
جواب: هو ذو الكفل عليه السلام.
السؤال التاسع: ومن هو ملقب بأبو اليهود؟
جواب: هو يعقوب عليه السلام.
السؤال العاشر: ومن هو صحابي الملقب سيد الشهداء؟
جواب: هو الصحابي الجليل أبي الدرداء رضي الله عنه.
السؤال 11: ومن هو صحابي الملقب سيد المسلمين؟
جواب: هو حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه.
السؤال 13: ومن هو صحابي الملقب ذو العين؟
جواب: هو حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه.
السؤال 14: ومن هو خليفة الله؟
جواب: هو آدم عليه السلام.
والسلام عليكم.
It's a Muslim, I say salam, salamu alaikum will be open. When I meet other people, I wish to drive to guide them on to Allah. In the name of Allah, Islam is our religion. To serve Islam with all my power and do what Allah says. Allah is only one, and Muhammad Rasulullah. Allah is our God. I pledge to Islam, my religion, to be faithful, loyal and honest, to serve Islam with all my power and His people. Allah sister. I have testified that there is no God. I have testified that there is no God. There is no God except Allah and His Prophet Rasulullah. I have promised to be a Muslim. I have promised to work for Islam. I have promised to serve for Islam so that we may get eternal bliss. We want Quran as constitution. We want Quran as constitution. We want Hadith as constitution. We will no more accept the theory. Human theories are characteristics. Human theories are characteristics. Human theories are LLS theory. We will no more
You have enjoyed their rooms. We are now going to our next agenda, which is presentations of human body from Science Club. Science Club, please come forward.
My name is Mustafa Hassan from Misbahul Islam School for Quranic Memorization and General Studies. I'm here to present an important topic about one of the most important characteristics of living things, which is the mouth. Today, we shall learn the following thing about mouth and its content. Number 1, introduction of the mouth. Number 2, meaning of the teeth and its content. Number 3, the tongue, and lastly, but not the last, the lips and its roots, and lastly, the teeth and its roots is play in the human body. Let me start with my first agenda, which is introduction of the mouth. One of the most important characteristics of living things is feeding. Animals are living things, so they feed. Human beings usually feed through the mouth, like many other animals. The mouth is usually located in the lower part of the head. The mouth is made up of different parts. The part of the mouth include teeth, tongue, and lips. The various parts of the mouth perform different functions in the feeding process. I would like to call Bashir Nasir Said to set his contribution.
Allahi wa barakatuh. My name is Bashir Nasir Said. I am the pupil of Misbahul Islamic School for Quranic Memorization and General Study. Good day, parent and my respected teacher. I'm stay here for the presentation of teeth and types of teeth and their uses. Teeth is a part of our digestive system that breaks down the food before swallowing it. Types of teeth: number 1, molar teeth. Number 2, premolar teeth. Number 3, canine teeth. Number 4, incisor teeth. Uses of teeth: number 1, molar. It is used for grinding and chewing. Number 2, premolar. It is used for grinding and chewing something like food, meat, biscuit, and so on. Number 3, canine. It is used for tearing and cutting food. Number 4, incisors. It is used for biting and cutting food into pieces. Thank you, Musa, for inviting me.
Thank you, Bashir, for your contribution. I would like to call Maya Abarara to add sugar to our tea. Wa barakatuh. My name is Maya Abarara. I am in GS1. I stand here for you to present the second part of human body, which is tongue. The tongue is a fleshy muscular organ in the mouth of a mammal. The tongue is located on the floor of the mouth. The tongue has various uses. Number 1, it's used for tasting food. Number 2, it's used for licking. Number 3, it's used for holding and turning food in the mouth as a chew. Number 4, it's used for mixing the food with saliva to make it softer and digestion. And last but not the least, it's very important for pushing the food down into the throat during swallowing. Thank you, Musa, for inviting me. Thank you, Mariam, for your contribution. I would like to call Amira Aminu to set his contribution. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Amira Aminu. I am from Primary 6. I stand here for you to present my topic based on size. The lips as another importance of the mouth. The lips are very important for covering the mouth. They help in preventing teeth from entering the mouth and preventing teeth from falling out of the mouth. The lips are made of flesh. Every human being has upper and lower lip that serve as a gateway into the mouth. Thank you and assalamu alaikum. That is the end of our presentation. Thank you and assalamu alaikum.
Which is newscaster.
Asabar
26 ga watan Muharram, shekara ta 1445, hijirar manzon Allah tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 8, 2024, miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ni Aisha Ma'azu dan Jabalu zan jagoranta. Amma da farko ga kanun labarun. A yau ne makarantar Misbahul Islam da ke da mazauni a Magajin Gari Road, Kofar Kwari, Sokoto ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara, wato Speech and Prize Giving Day. Haka kuma za ku ji cewa an yi kira ga uwayen yara da su mai da himma wurin kula da tawar 'ya'yansu a makaranta a cikin lokaci. Duk a cikin shirin namu na za ku ji cewa hukumar makarantar Misbahul Islam tana ƙara tunatar da uwayen yara da su rinƙa biyan kuɗin makarantar yaransu a cikin lokaci. Haka zalika a cikin shirin namu na za ku ji cewa wannan shine karo na uku da makarantar Misbahul Islam ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara, kuma wannan shine karo na biyu da take yaye ɗalibanta. Mun samu labarin cewa an shawarci al'ummar musulmi da su dage da addu'a domin ɗaure zaman lafiya da ƙasa baki ɗaya. Ku dakace mu kaɗan, za mu je mu dawo. Garin dalla-dalla. A yau ne makarantar Misbahul Islam da ke da mazauni a Magajin Gari Road, Kofar Kwari, Sokoto ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara, wato Speech and Prize Giving Day. Mus'ab Hassan na ɗauki da cikakkun rahoto.
Assalamu alaikum. A yau ne makarantar Misbahul Islam da ke da mazauni a Magajin Gari Road, Kofar Kwari, Sokoto ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara, wato Speech and Prize Giving Day, inda a yayin gudanar taron bikin na samu damar zantawa daga ɗaya daga cikin malamanta, inda na sharawar mishi tambayoyi kamar haka: Shin ko zan iya sanin abin da yasa kuke yin wannan bikin? Sai ya ce, babban abin da yasa muke yin wannan bikin domin taya ɗalibai murna ganin cewa sun ƙare wannan shekara lami lafiya. Haka kuma muna taya su jin daɗin ganin cewa sun ƙare ajin da suke za su shiga wani aji idan an koma hutu. Sai na ce, to ko zan iya sanin abin da bikin naku ya ƙunsa? Sai ya ce, eh, muna yin shi ne don ƙarawa yara ilimi. Sai na ce, kamar yaya kenan? Sai ya ce, in ka duba za ka ga cewa akwai waɗanda suka zo suka yi nasiha, debate, quiz, competition, rhymes, poem da sauransu. Duk waɗannan suna ɗauke da ilimantarwa, faɗakarwa da wayar da kan al'umma. Sai na ce, to ko zan iya sanin abin da ka faɗa da turanci? Sai ya ce in tambayi dictionary. Sai na ce, to ko me ya fatan ku a wannan bikin na Speech and Prize Giving Day? Sai ya ce, fatan mu a wannan bikin na Speech and Prize Giving Day shine duk abin da aka yi a wannan bikin to jama'a su yi koyi da shi. Ƙarshen rahoton kenan, ni Mus'ab Hassan nake ce muku ma'assalam.
Da himma wurin kula da tawa 'ya'yansa a makaranta a cikin lokaci. Amira Aminu na saman layi domin kawo muku wannan rahoto.
A yau ne shahararriyar makarantar Misbahul Islam ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara. A yayin gudanar da bikin dai, an yi gargaɗin uwayen yara da su himmanto wajen turo yaransu makaranta a cikin lokaci, domin shigowar yara makaranta a cikin lokaci kan sa su samu duk wani darasi da ake koyarwa a cikin makaranta. To sai na samu zantawa da ɗaya daga cikin malamanta ta wayar tangarahu, inda ya shaida mini cewa lalle abin da ake faɗa gaskiya ne. Sai na ce da shi, kamar yaya kenan? Sai ya ce, a duk lokacin da ake cewa yara na shigowa makaranta a makare, ka san akwai matsala. Sai na ce da shi, wace irin matsala kenan? Sai ya ce min, ana koyar da darus ana a yau idan aka ce yara na shigowa makaranta a makare, za su iya yin asarar da darussan da ake koyarwa a cikin aji har ma da wajen aji. Sai na koma yi mashi tambaya, wani darussa ne ake koyarwa a wajen aji da za su sa yara su yi asara halan? Sai ya ce da ni, ana koyar da darussa a wajen assembly. Sai na ce da shi, me ake koyarwa a wajen assembly halan? Sai ya ce da ni, ana koyar da abubuwa da dama kamar su azkar, Quran, form, rhyme, presentation dan ɗalibai ke yi a wajen assembly. Ni Amira Aminu nake ce muku ma'assalama.
Duk a cikin shirin namu ne za ku ji cewa hukumar makarantar Misbahul Islam tana ƙara tunatar da uwayen yara da su rinƙa biyan kuɗin makarantar yaransu a cikin lokaci. Umar Aminu na ɗauke da cikakkun labarun.
Barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa.
A yau ne na samu damar halartar gagarumin bikin da makarantar Misbahul Islam take shirya a duk shekara, wato Speech and Prize Giving Day, wadda take shirya a duk shekara. To sai dai a yankuna da bikin mun samu damar ɗauko muku jawabin shugabanta, inda ya godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da jinjina ma uwayen yara. Ya ƙara da cewa wannan makarantar tana samun nasara ne ta hanyar haɗin kan da uwayen suke bayarwa wajen biyan kuɗin makaranta. To sai dai a yayin gudanar da bikin nasa ya nuna damuwa da baƙin ciki yadda wasu uwayen yara ke ta wani rawanya wajen biyan kuɗin yaransu. Bayan ƙara jawabin nasa, na so in ji da bikin nasa, amma abin ya ci turo. Ni Umar Aminu nake ce muku ma'assalam.
Duka a cikin shirin namu na za ku ji cewa wannan shine karo na uku da makarantar Misbahul Islam ke gudanar da bikinta na ƙarshen shekara. Kuma wannan shine karo na biyu da take yaye ɗalibanta. Maryam Abahurairu ce ta samo mana wannan labarin.
Assalamu alaikum. Da farko za ku ji cewa a yau ne makarantar Misbahul Islam ke gudanar da walimar ta ƙarshen shekara, wato Speech and Prize Giving Day, inda wannan shekarar ma hukumar makaranta ta ayyana gudanar da ita kamar waccan shekarar. To sai dai na samu zantawa da ɗaya daga cikin shugabannin wannan makarantar, inda na yi musu tambayoyi kamar haka. To ko zan iya sanin a wace shekara kuka kafa wannan makarantar ta Misbahul Islam? Inda ya shaida mini cewa wannan makarantar an kafa ta ne a shekara ta 2017. Baya ga haka kuma na koma tambayarsa, to ko so nawa kuka gudanar da walimar ku ta makaranta, wato Speech and Prize Giving Day? Sai ya ce da ni, me zai hana, ai wannan shine karo na uku da muka gudanar da walimar mu ta makaranta, wato Speech and Prize Giving Day, tun bayan kafa wannan makarantar. Sai na dora da ya masa wata tambayar, to ku akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta wurin gudanar da ita wannan walimar ta Speech and Prize Giving Day? Sai ya ce da ni, ba za a rasa ƙalubale ba. Sai na ce da shi, to ko zan iya sanin kaɗan daga cikin ƙalubalen da ita wannan walimar take fuskanta? Sai ya ce eh, babban ƙalubalen da ita wannan walimar take fuskanta ita ce kuɗi. Kuɗin mafa ba wasu masu yawa ba ne. Sai na ce da shi, to kamar nawa ne? Sai ya ce mai ai 2,000 ne kawai muka buƙaci uwayen yara su biya, amma abin ya zama abin da ya zama. Daga ƙarshe na ce mishi ko akwai wanda za a iya shawo kan matsalar? Sai ya ce hanya guda ce, kuma ita ce uwayen yara su ƙara ƙoƙarin su wurin biyan kuɗin Speech and Prize Giving Day a cikin lokaci, domin ganin wannan makarantar ta ci gaba. Domin da su ne ake haɗawa a siya ma yara ɗan abin da za su samu bakin su salati. Daga ƙarshe na ce mishi kowane fata ne yake da shi? Sai ya ce fatan mu shine mu ga ci gaban wannan makarantar da ma ƙasar mu baki ɗaya. Ni Maryam Hurairah nake ce muku ma'assalam.
Mun samu labarin cewa an shawarci al'ummar musulmi da su dage da addu'a domin ɗaurewar zaman lafiya da ƙasa baki ɗaya. Yusra Bashir Khalid ce ke saman layi.
Alaikum. An shawarci al'ummar musulmi da su dage wajen yi wa ƙasa addu'a domin ɗorewar zaman lafiya ga ƙasa baki ɗaya. Babban malamin addinin musuluncin nan ne, wato Malam Abubakar Muhammad Alaramma, shi ne wannan kiran a lokacin da yake gabatar da nashi jawabi. A cikin jawabin nasa ya ƙara da cewa a halin yanzu ƙasar mu ta Najeriya tana buƙatar addu'a ne saboda irin yanayin da ta samu kanta, kama daga rashin zaman lafiya, kashe-kashe, satar mutane da neman kuɗin fansa, da kuma halin tsadar rayuwar da ake ciki. Duk waɗannan abubuwan ne da ke buƙatar haɗin kan al'umma da kuma addu'a domin ɗorewar zaman lafiya Gabaki ɗaya. Ni Sura Bashir Khalid nake ce muku ma'assalam.
Ƙarshen labarun namu na yau, wanda ya shirya muna shi ya tace muna shi a cikin faifai shine Malam Aminu ACD. Ni Aisha Ma'azu Dan Jabal nake ce muku ma'assalam.
Respected panel of judges, I timekeeper, my court, moderator, distinguished ladies and gentlemen, I'm mathematical name and alphabetical name Amira Aminu. I am in primary 6. I stand here for you to support the motion which say that the male child education is better than female child education. Firstly, I would like to tell you the meaning of education. Education refers to discipline and teaching of people or students in the school to learning how to be socialization within the society. My reason for opposing the set a motion were as follows. A male child to be the head of their family and will take care of the female child. Therefore, the education of the male child is better because she is their breadwinner in the family. Religion, a male child is responsibility from his family and the care take of the house. Education him will give him moral child to take care of the family. A male child, when educated, will help the extra family adapt to their need and well. Allah subhanahu wa ta'ala put the care of the female child in the hand of father who was once a male, and if a father knew she will able to provide free care to the family is individual, that job that a female child cannot, and if a male child cannot educate it to handle it, that job that will vacancy and fail. Allah subhanahu wa ta'ala said in the glorious Quran, Ar-rijalu qawwamuna 'ala al-lisan bima faddala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala has never made a female child to be equal to a male child. Courage and hard work with a female child education, and in kitchen, cooking for the male child. I have with just few resolve you will agree with me that male child education is better than female child education. Thank you all for listening.
Mr. Chairman, I can't blink this. Mr. Chairman, sir, partner financials, agri keeper, moderator, coordinator, distinguished ladies and gentlemen, good day to you all and assalamu alaikum. My name is Aisha Ma'azu Danjabal. I am in JSS 1. My school name is Misbahul Islam, School for Quran Memorization and General Studies. I stand here before you to support the motion which said that female child education is more better than male child education. Person, let me explain education. Education refers to the blended consignment of teaching and learning in school or school like environment to barriers, not formal and informal means of socialization. Secondly, female child education is more better than male child education because if you educate one female, you educate whole society. However, if you educate one female, she will stand in the home and teach her children, but the man, she is always in the market and he will not waste his time to teach his son or his daughter in the home. Thirdly, about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say marriage educate woman so that become a good person. So here is a female child education is more better than male child education. Lastly, Mr. Chairman, sir, the female child education is more important and better than male child education. I hope I convince everybody here, including you and my opponent, to support and agree that female child education is more better than male child education. Thank you.
Mr. Chairman, sir, panel of judges, coordinator, moderator, distinguished ladies, school proprietor, my school teacher, friends and visitors, Assalamu alaikum. My name is Albert Arera. I stand here for you to contribute to what the best speakers just say that male child education is better than female child education. My reason for basically proposing the motion were as follows. Finally, a male child is considered high, more beneficial than the female child in the old days and purposefully when born are breed alive, rejective, or immediately. This short gap between a male child and a female child. Female child, no matter their level of education, are not allowed to be rulers or take lead of the house due to their weakness. Female child are never can never be equal to a male child because she was never created to a female child to be loved by him, protected by him, cared by him. Therefore, educated will be better to a female child. Education are necessary to all but care, plans and consideration, both strong when naturally are weaker. I believe with this music, you will agree with me that You all for listening and God bless for you all.
Mr. Chairman, sir, invited panel of the sacred timekeeper, moderator, coordinator, distinguished ladies and gentlemen, good day to you all and assalamu alaikum. My name is Amina Lalatu. I stand here before you to support the motion which say that female education is better than male education in the society. Firstly, let me explain education. Education is a fundamental right for all individuals, regardless of gender. However, students have shown that female education has a more profound and lasting impact on society than male education for the following reason. The first reason is increased letters because it's about that 163 million illiterate and yes, across the globe and also 63% are female. So official female education will help illiterate in the society. Second reason is if you go to the hospital, you see many nurses, midwives are all female. If you don't educate female, do you want a man to see your wife? No! It is proper place that is not allowed to see. So it's better educate female. Mr. Chairman, sir, when it comes to care of the house and children, who will do it? It is male or female? I think I would like to stop here with my few points and convince Mr. Chairman, not confuse him, to agree that female education is more better than male education. Thank you, sir.
Good day to you all and assalamu alaikum. My name is Umar Aminu from Adi 6. I stand here before you to support the motion which says that a male child is better than female child education. My reason is follow. I know the item you can compare a female child with that of a male child that is creating weaker, less important than a male child. This is therefore I believe that morally, educationally, and physiologically cannot compare with a male child. Besides, so much educated, female child do not use their memory and use their fondness. Thank you for letting your ear and attention.
Good day to you all and assalamu alaikum. My name is Maraba Horera. I am in JS1. I stand here for you to support the motion. We say that female education is more better than male education. Mr. Chairman, sir, I am going to ask you a question, sir. Firstly, who breastfeeds a child? Is male or female? Secondly, who is cook and take care of the house? Thirdly, who take a baby for good 9 months? It's a female. Whatever happens, he will be the one to best care for it is before the male. She teaches her children how to be good and socialize. If she is not education, how do you think she can do all these kind of things alone? Mr. Chairman, she will not able to cook good and sweetie for you. Mr. Chairman, there was a time that I cannot forget in my life. My mom cooked food for my father. Mr. Chairman, do you know what happens? He forget his cap and shoes. Female education is more better than male education. Thank you.
Allah ta'ala barakatuh. Well, to the black stars, I just want to say the reality on this. Female education and the male education. Really, I know really female, our mothers, I know. But to the black stars, in this, I only judge it fearlessly. What is there that I got the point here? Anyway, let me just blow the words to us that we learn from our parent in Hausa. Assalamu alaikum once again. An ce game da ilimin mace da namiji. Well, mace ta fi namiji. Wait, let me die before you bury me. I have never got to the point yet. I have never reached the point yet. Well, in another form, ta wani hanya, haka ne. We do regard you, we give you more subservient, you women. Eh? You are the landlords of the house. Ku ke riƙe da gidan. Kwarai da gaske. But here in my own judge, really, really, I know I have given the point towards to the women's. Now they are the people that win the debate. They are having 80%. Well, the men's, they are having 60%. Are you now rejoicing with me now? Are you happy?
Yes.
Thank you very much. Thank you very much. Have it.
Thank you so much, Baba. Thank you, thank you, thank you, thank you. Female really, really appreciates. So, for the males, I'm really sorry. We are now going to our next agenda, which is quiz between JSS 1 and Primary 6.
Where za mu fara wani abu na cikin ladabi wanda ake yi before whatsoever speech ko wani abun nan. So and I just want to make it now in the English forms. On my left here, on the higher table, the headmaster of the school, my fellow teachers, students, and the people. Good evening all. Answer me, good evening all. Thank you very much. My name is Haruna Yusuf. So now, I'm going to start the debate, the quiz now, between primary 6 and... So now, listen. Let me start with you people here. Question 1.
You are going to.
A, 92 years. B, 94 years. Which one be the correct answer? You said?
92 years.
9, 92 years.
2 years.
He's correct. Clap for him. Over to primary. Quick, choose your question. Choose. Question 4. Olayomi Cardoso. B. Godwin. Which one be the correct answer? You said? Yes, correct. That is the answer, A. Let me help you. Thank you very much. I'm not seeing you clearly. I'm having short sight.
So, your question, please. Question 2. Who was the fifth president of Federal Republic of Nigeria? A. Muhammadu Buhari. B. Bola Ahmed Tinubu.
Muhammadu Buhari.
Correct. Wrong, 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 wrong. Bonus, please.
Then you.
Bola Ahmed Tinubu, 1 mark. 1 mark for bonus. Do you have a pen?
Okay.
So your question, please. Question 5. Who was the Minister of Education? Who was the Minister of Education? A. Bello Matawalle. B. Tahir Mamman.
Tahir Mamman.
Excellent. 2 mark, please. Your turn, please. Question 6. The federation is divided in dash dash states and one territory. A, 44 states, B, 36 states. Which one is the correct answer?
Come close, come close.
36.
Excellent. 2 mark, please. 2 mark, Mala Abdurrahman, JS1. Your turn. Question 3. Shettima was the dash dash of Federal Republic of Nigeria. A. President. B. Vice President. Which one is the answer?
Vice President.
Excellent. 2 mark, please.
Question 8. Dash dash Nigerian Police Force change uniform to black and black. In which year? A. August 12, 1989. B. April 4, 1988. Nigerian Force Police change uniform to black and black. In which year? A. August 12, 1989. B. April 4, 1988. 1998 or 99? Eh? 1999. You are wrong. Malam Abdurrahman, 0. Bonus. 1990 and excellent. 1 mark for primary 6. Your question, please. Eh? Question 7. When did Nigeria get an independent? A. 1st October 1960. B. 2nd October 1996. When did Nigeria get an independent?
2nd October.
2nd October, wrong. 0 for primary 6. Bonus.
1st October.
1st October 1960, 1 mark bonus for JSS 1. Question 9. When did Obasanjo was released from prison? A. 17 May 1999. B. 15 June 1998.
1999.
1999, you are wrong. 0 for JS 1. Bonus.
Come on, come close, come close. Ku zo kusa.
1998.
1998, 1 mark bonus for primary 6. Your turn.
Your turn.
Eh? Question 11. Who was the first teacher to cheat in Nigeria? Who was the first teacher to cheat in Nigeria?
Ya fara karantarwa Najeriya. Karantarwa eh. Ke kika kira nan.
Malam Abubakar Alaramma.
Clap for him, please. Wala Bakar Alaramma. Ustaz, you are wrong. Though I didn't mention the option. So bonus. Do you know the answer? Who was the first teacher to cheat in Nigeria?
Olayemi Cardoso.
Wrong. So due to the time factor, we can stay here and we can listen to Malam Abdurrahman, who was the winner of this debate. Is it A, primary 6 or JSS 1? Malam Abdurrahman.
So the winner is primary 6. They have, no, let's start with JSS. JSS 1, they have 5 marks. Clap for them. Then, Primary 1, primary 6, they have 8 marks. So now you see primary 5, primary 6 is the winner. So please clap for them once again. Primary
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. All praise are due to Allah subhanahu wa ta'ala for keeping us alive to witness this very important event, the speech and prize given day of Misbahul Islam School for Quranic and General Studies. As you have seen, I think this is the second or third of this kind. I have been there attending different types of speech and prize giving day organized by the school. So Alhamdulillah, I am not a guest at Misbahul Islam. Ni ba bako bane Misbahul Islam, ni dan gida ne, domin ni ma ma'aikaci ne a makarantar Misbahul Islam School for Quran and General Studies. But for the purpose of this occasion, I accepted this as a special guest of honor, and I accepted it. So Alhamdulillah, due to the time factor, I have a lot to say, but the time has really passed. We are approaching midnight. So in view of this, I would like to commend the effort of the school director, that is Malam Abubakar Al-Ramma, for his dedication and his tireless in seeing the school move forward. I know he is what we refer to as Khairun Nas. He has been doing up and down from both sides of the school. The Islamia section, last week we are here for the Walima ceremony. So also today we are here for the speech and prize of our outgoing primary 6 who are going to JSS 1, which is a long mile journey for the 9-year basic education as enshrined by the policy of education. So I would also like to commend the effort of the school teachers, because I know all the school staff. We have been interacting with them on daily basis. I know them right from the one teachers up to JSS. So I know all the school teachers. I really commend you for the job well done for organizing this very important event. To you, the parents, you have seen how your children are performing. Students in nursery 1 classes is speaking English. I was amazed. Even me, who is the supervisor of the school, I don't know another, I didn't expect another pupil to speak English here, because speaking in public is something that is very, very important. So please clap for them. Clap for all the participants. They have really done a wonderful job. So please, you parents, I would like to call on the parent of the school to please double their effort in paying the school fees, because that is the major challenge of the school. Those school fees are what we call the pillars. When we say pillars, I mean the tallabi abu. So the school fees are the pillars of the school. Whatever the school wants to do is within that school levies. Payment of school staffs, buying of stationaries, maintaining of all the school facilities is within the school fees. So please make sure at the beginning of every term, every parent has paid his school or child school fees before the term runs out. So I also want to call on that, please keep quiet. The graduate, those who are going to JSS 1, I know and I hope you are going to continue with Misbahul Islam because we have JSS section. None of you is expected to go to another school. Please make sure that you go through Misbahul Islam JSS 1, because the school is really, really performing. We have seen wonders. We have seen how our children are performing. So I know Misbahul Islam can compete with every school in Sokoto State. Yes, I know you can compete with any school in Sokoto State, because what I have seen today, I really, really appreciate it. Not only me alone here, all the parents who are here, I know they are happy with the performance of their children.
So gaskiya we say for the teachers, the school directors, we say Jazakumullahu khairan, you have done a very good work job and you should please keep it up. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ways forward from the director of the school, the father of the school, which is Malam Abubakar Alaramma in Hausa language. Please round of applause for him.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan wuri inda muke bikin yaye ɗalibanmu da kuma ba da kyaututtuka ga yaran da sun kai hazaƙa. Mun tara iyaye ne domin su ga irin abubuwan da yaransu suke yi, irin amana da suka damƙa mana, su ga alƙalli tun da ba su da lokacin da suke zo mana visiting. Muka ce za mu dinga tara iyaye a ƙarshen shekara su ga wasu abubuwa waɗanda muke yi a cikin makaranta. To amma dai maganan gaskiya, idan muka duba wasu iyaye ba su ba mu haɗin kai ba, saboda mu mun san iyayen nan, amma alƙalli babu cikin kashi 10 iyaka ka ce akwai kashi 3 a nan wurin zaune. Amma babu abin da ya ƙara faranta man rai irin yadda na ga yara suna annashuwa, suna jin daɗi, wasu musamman waɗanda suka ga iyayensu sun zo nan wurin. Abin da zan jawo hankalin iyayen yara a kai shine game da abin da ya shafi tafi da makaranta. Kowa ya san cewa wannan lokacin duk abin da za ka yi ba ka iya tafi da shi kai kaɗai. Kamar da muka sani, tarbiyya, ita tarbiyya ana ba da ita ne ba ga iyaye kawai ba. Na farko, iyaye suna ba da tasu tarbiyya. Na biyu, mutanen anguwa suna ba da tasu tarbiyya. Na uku, sannan ka kai ma malamai su kuma su ƙarasa. Amma mafi yawanci yanzu an ban ma malamai su kaɗai ne ake ganin ke iya ba da wannan tarbiyya ɗin. Mu sani cewa ita tarbiyya ba ta tafiwa ga malamai kawai. Akwai abubuwan da makaranta take fuskanta, ko da wurin abin da ya shafi karatun yara, sai a ban ma malamai a ce su kaɗai za su dinga aiwatar da waɗannan abubuwan. Misali, muna ba yara assignment, wanda assignment gwada ana gwada misali kwakwalwar yaro ne ga abin da an ka bashi, abin da aka karantar da shi. Ana son alƙalli yaro ya tafi gida ya je ya yi wannan assignment ɗin domin iyayen shi su ga irin abin da ake bashi na karatu. Amma wani yaro yanda ya tafi da littafin shi haka nan zai dawo da shi. Wani ma sai mun kira mu ce ai an ba yaron ka assignment bai dawo da littafin ba. Sannan za ka ga uban yaro ya buga ya ce a zo a kawo daga baya, kuma ko da za a kawo shi za ka gan shi blank, ba a yi komi ba. Kaga yana da kyau a ce da mu da ku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ci gaban wa'annan yaran. Duk inda za ka kai yaronka, matuƙar kai da kanka baka ba da irin taka gudunmuwa da yaronka zai samu ilimi wanda ya kamata ba, wallahi ba zai same shi ba, sai idan Allah ya riga ya ƙaddaro mai cewa haka Allah ya ƙaddare shi. Amma dai mu sani cewa za mu ga misali wasu iyaye suna ɗaukan mai lesson gida wanda zai kula da yaronsu. Makaranta kamar yadda muka tsara, duk da lesson mu muke ma yara shi. Bayan an tashi mukan ba su awa guda mu kula da lesson ɗinsu, mu kula da karatunsu yadda ya kamata before a shiga islamiyya, ga waɗanda in suka shigo suna jonawa islamiyya ne. To yana da kyau a ce iyaye su ƙara ba mu haɗin kai ta yanda wannan karatun yara zai ci gaba fiye da ake tsammani. Kamar yadda kuka ji cewa Malam Usman ya ce, ina tabbata muku irin tsarin da muka ma makarantarmu, in dai iyaye za su ba mu haɗin kai, in dai insha Allahu za su ba mu haɗin kai, to fiye da kuke tsammani inda muke za mu wuce nan wurin. Misali, matsalolin da muke fuskanta a makaranta, bai fi babban matsala ita ce ta abin da ya shafi school fees ba. Yanzu har yanzu tsayuwa ta nan akwai wanda har yanzu bai biya ma yaron shi kuɗin makaranta ba wannan term ɗin. Ku sani yanzu makarantun ne competition ake yi, competition ake na malamai. Za ka ga malami inda yanka ba shi albashi da yawa can yake tafiya, ko inda Zai kasance a bashi albashin shi da wuri can zai tafi, saboda kowa san da rayuwar take tafiya yanzu. To idan kana riƙe malami albashin shi, yau da gobe mun kun ka bari faɗa da su, malami zai ga cewa kamar cewa darakta ko headmaster ko wani daga cikin management shi ya riƙe mai kuɗi bai bashi ba. Alhali abun ba haka ba ne ba. Akwai lokacin da sai mun yi rancen kuɗi mu cika mu ba malamanmu, alhali iyaye ba su biya kuɗin nan ba. In muka ɗauki action na a ce misali bari a dakatar da yaro ko a kora shi gida ya je ya karɓo kuɗin nan, sai ka ga wani yana ma'ana ya yi zuciya, dan me za a koran mai yaron shi, ko dan me za a ce ba zai jarabawa ba. Alhali ba mu da wata hanya wadda za mu iya karɓar kuɗin nan in ba wannan hanyar ba. Da haka ina jan hankalin iyayen yara su yi iya su na wurin biyan kuɗin makarantar yaransu a cikin lokaci. Misali, a wancan speech and prize giving da muka yi, mun ba uwayen yara shawara ta hanyar da za su iya biyan kuɗin yaransu. Misali, term yana kama sati 15, wani 14, wani 13. Sai ka yi iya ka, kila yaro guda gare ka ko biyu ko uku. Kana iya misali ana dawa makaranta, in yaro uku ne sai ka yi ƙoƙari watan farko ka biya ma yaro ɗaya, wata na biyu ka biya ma yaro na biyu, wata na uku ka biya ma yaro. Kaga shikenan ka biya ba tare da mi ba ka fitar da wasu kuɗi masu yawa a cikin aljihunka ba. Koko ya kasance ƙila za ka iya raban kuɗin gida uku na adadin yaran da kake da su, ko na yaro ɗaya ne ma, ko na biyu ne, ko na uku. Wata na farko ka ba da wani kaso, wata na biyu ka ba wani kaso, wata na uku ka ba da wani kaso. Kaga yaron ka misali zai samu abin da ya kamata na karatu. Don ko rashi an kai, ko aka fitar da shi a wajen aji aka ce ba zai shiga aji ba, don punishing ɗin shi ya kasance ya je ya ce ayyo ba mu yi karatu ba saboda ban ba da kuɗi ba, kila ko da uba zai ba da kuɗin. To kaga ya yi hasarar karatun wannan yinin. To amma kaga idan misali ka zo tsakaninka da kai da hukumar makaranta an ka tattauna ka ce ga yadda kake iya biyan kuɗinka, an ka tsara ga term, kaga ba yaronka ba zai samu hasarar rashin yin karatu ba. Wani babban abu da nake son in taɓo shine lattin yara. Latti, mu sani cewa makarantarmu muna da tsari fiye da kuke tsammani. Misali, assembly da muke, mun tsara kwanaki uku muke assembly. Muna yin shi Monday, ma'ana ranar Litinin, muna yi Laraba, muna yi Juma'a. Kowace rana da abin da an ka tsara abin da ake ma yaro wurin assembly. Misali, akwai azkar da ake koya ma yaro. Yaro ya san addu'o'in da zai yi da safe, lokacin da ya tashi daga bacci, lokacin da zai kwanta, lokacin da zai shiga makewayi, lokacin da zai hito makewayi. Duk haka ake koya mai wannan azkar din. Kaga idan yaron ka yana zuwa latti, zai yi hasarar wa'annan addu'o'in da zai koya. Sannan akwai abubuwan da ake koya masu daban-daban banda wannan azkar din, abin da ya shafi sanin irin sentence da mi da sauransu, waɗanda zai kasance a cikin aji ba su ake masu ba, ƙaruwa ce a gare su. To idan ya kasance muna barin yaranmu suna shigowa makaranta latti, to mu tabbatar da cewa za su yi hasara abubuwa da dama waɗanda wasu yara za su samu, wasu ba za su samu ba. Kasancewar lokaci ya tafi, a nan zan tsaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
The director of the school, we really appreciate. I hope our parents, you will contribute for what the director of the school have just said, Malam Abubakar Ararama. I hope you will make sure you have done the best to our school. Thank you, thank you so much for your time. We are now going to our last agenda, which is distribution of gifts from the headmaster of the school, which is Aminu ACD.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. So I thank Almighty Allah who allow us to witness this speech and prize giving day. We don't have much time, so I will quickly rush into our last agenda, which is distribution of our gifts to our pupils, inshallah.
So before that, I'm likely to call one of our guardians, which is Aminu Abdul Qadir. If he's here, please, we want to see him. Aminu Abdul Qadir. Yeah. Clap for him, please. Where's Umar Aliyu? MashaAllah. Third position from Nadri 1. Clap for him, please. Then Okasha to Said from Nadri 2. Absent? MashaAllah. Malam, thank you for your MashaAllah. Second position, Nadri 3, Murtala Ibrahim Mulki. MashaAllah. Then Umm Salma Ziyanu, is she here? She is absent. Then let's quickly Muhammad Armayau, Primary 4, we have Aisha Abba. MashaAllah. Then the second position from Primary 1, Jafar Abba Huraira. Primary 2, Asma Umar. Primary 3, Fatima Ahidu. Primary 4, Hafsat Ma'azu. Primary 6, Zainab Anas. What? Second position. Clap for them, please. The first position for Primary 1, Abdurrahman Aliyu, Khalid Hassan, Primary 2, Bashir Nasir Said, Primary 3, Lubaba Ma'azu Danjabalu, Primary 4, Amira Aminu from Primary 6. First position, area please. I skip Primary 5, third position, which is Umm Salma Hassan. Umm third position. So remind Jesus and Madam, thank you for your is Aisha Mu'az Danjabalu. The first position is Amina Talhatu. So clap for them, please. So we have many gifts to distribute. Hey, this one. You can go back and sit down. JS1, we have Amina Talhatu. Primary 1, we have Abubakar Shehu, Fatima Ahidu, Ma'azu Tukur, Lubaba Ma'azu Danjabalu, Haruna Muhammad, Nana Firdaus Bello Asada, Al-Amin Muhammad, Mulaika Abubakar.
Thank you for your contribution, Malam Usman. You can go back and sit down. So that is the end of our program, inshallah. I'm likely to call one of our people to close it with the recitation of Holy Quran.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن المنافقين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ranar yau insha Allah duk wani uba mahaifi da ke buƙatar sayan fom sai ya zo harabar makaranta don a sai mishi. Haka zalika kuma insha Allah from this time around mun buɗe wani part, wato JSS2. If any one of our parent has interest in it, sai ya zo ya same mu a harabar makaranta. Sannan kar a manta, mun ga dukkanin uwan yara cewa a kowane mahaifi shi ya tafi da yaron shi gida. Masha Allah, barakallahu. Sai.